بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na 5 ga watan Safar. Hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya muwafaka da 30 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025 idan labari ya inganta. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar musulunci da imani, da ni'imar tauhidi, da ni'imar sunna, da ni'imar fikihun addini, da ni'imar ‘yan uwantaka ta addinin musulunci da tsari na addini. Muna gode maka ya Allah da ka samu a musulunci. Allah ka sa mu yi shi daidai, Allah ka karɓa, Allah ka haɗa mu a Darus Salam. Muna addu'a ga jagoran wannan al'umma, manzan wannan al'umma, annabin wannan al'umma, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi. Haka sahabbansa waɗanda suka abokance shi, suka haddato mana daga Alƙur'ani, sunnarsa da fiƙihun addini, bi ma'ana shari'atul islamiyya. Muna roƙon Allah, Allah kai musu sakayya da alheri, Allah kai musu ka ƙara yadda a gare su. Haka muna roƙon Allah tabi'ai da tabi'i tabi'ina da sauran malama na sunna, Allah kai musu rahama. A wannan yanki namu ba za mu manta da Sheikh Usman bin Fodi ba, da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da almajiran waɗannan baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah kai musu rahama. Haliyan waɗanda suke jagoranci na addini, musamman wannan ƙungiya mai albarka, bayan rasuwar khalifatul, bayan rasuwar mu'assisul khair wanda shine ya assasa, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Da muna addu'a ga khalifatul khair wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya suka yi rayuwa tare har Allah ya karɓi rayuwarsa, yana mataimakinsa, yana mai mishi biyayya, kuma Allah ya sa bayan rasuwarsa ya zama halifa na farko. Wannan dattijo Allah ka ƙara mishi albarka da sauran mataimakansa a matakin ƙasa har ƙasa. To yau muƙalanmu a kan babban malaminmu ne, Fallati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu wa ra'ahullahu wa anahullahu. Wannan jagora malami dattijo, malami ne wanda sai mai son gaskiya yake fahimtarsa. Malam Allah ya albarkace shi da nufar gaskiya a cikin rayuwarsa. Allah ya taimake shi kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam yake cewa alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. To malam ya kasance daga cikin waɗanda Allah ya taimake su. Komai rashin adalcin mutum ya san malam yasduqu wa yataharra sidika. Sai dai a matsayinsa na ɗan adam kana iya samunsa da kurakurai wanda yake ba na ganganci ba. Wannan dattijo Allah ya masa albarka. To malam mai son gaskiya sai kuma ya hau layi na wa'azi, layi na wa'azin kuma na tauhidi. Don haka tun daga kan annabawan Allah da manzanni da sahabbai da mabiya, a dalilin tauhidi, a dalilin sunna, a dalilin musulunci, to maɓarnata ba irin zagin da ba sai musu. Shi yasa ado ne duk wanda yake zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir ado ne a gare shi. Amma kar a manta, for every action there is a price for it.
Duk abin da kai akwai farashin wannan abu. In ka zagi maluman sunna, to tuntuni maluman sunna irin su Ibn Asakir da makamantansu sun yi magana, suke cewa inna luhumal ulama'i masmuma, lalle naman maluma wato guba gare shi. Man shammaha marida wa man akalaha mata. Wanda ya sunsuna nama na malaman sunna kwa jinya za ta kama shi, wanda kwa ici ya gama yawo. Saboda haka masu zagin malam akan yayi wa'azi ko ya faɗi wani abu gwargwadon fahimtarsa, sai ku shirya. Yau za ku ji da abubuwan kaɗan da muhimman abubuwan da malam ya faɗa, da kuma wanda suke zagin shi, kuma wanda suke zagin nashi to addini ma suke zagi, domin abin da malam ɗin ya faɗa ce a ce a yi addini, sai suke cewa ra'ayinsa ne. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ai la ahad, babu wani ahsan qawlan wanda ifi kyautatawa ga magana mimman da'a ila Allah, sama da wanda ya kira zuwa ga kadaitar Allah, zuwa ga tauhidi, wa amila saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, ya ce lalle ni ina daga cikin musulmi a aƙida, ni musulmi ne a ibada, ni musulmi ne a mu'amaloli, a aure ni musulmi ne, a kasuwanci ni musulmi ne, a siyasa ni musulmi ne, a makotaka ni musulmi ne, a duk harkokin rayuwa ni musulmi ne. Babu wani wanda ike sama da wanda ya zamo yana kira zuwa ga kaɗaitar Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abinsa zai yi ƙoƙari ya tabbatar da musulunci. Wasu in suna so su raba wata harka ta rayuwa da addinin musulunci sun jahilci addinin musulunci. Bal Allah subhanahu wata'ala ya ce kul inna salati, ka gaya musu lalle sallata, wa nusuki da yanke-yanke na, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, kaf da rayuwa da mutuwa, wanda ta haɗa tauhidi, ta haɗa sallah, azumi, zakka, hajji, biyayya ga iyaye da duk wani abu wanda ya shafi rayuwa da ibada da mu'amaloli tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da makota, na kasuwanci ne, na jingina ne, na aro ne, na gado ne, na kaza ne, na siyasa ne. In ka ji mutum yana cewa wai malaman nan sun kawo mana, suna so su sa mana siyasa a cikin addini, to in kana neman katon jahili wannan ne. Na ɗaya, maluman sunna 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi da 'yanci constitutionally su faɗi ra'ayinsu, haka ne? Sannan kuma in sun tashi suna da haƙƙi su lura da abin da ya fi maslaha ga addinin musulunci su ce shi ne nasu. In ga mutum ya fito ya ce wai dan me yasa kake musulun musulun, kawai mara kunya ne. To kai me yasa kake irin naka din? Wai ko kai ba tsangwame ka ba? Kai da kace Christian Christian, kai da kace Christian Muslim, kai da kace ba ruwanka da mai sallah ma, kai ta zage zagen ka, waye ce ma wani abu? Sai wanda ya ce a duba addinin musulunci a yi zaɓe. To ai musulun musulun din sun jefa mu a bala'i. To na rantse muku da Allah, in ba musulun musulun din ba ne, in wasu ne ba bala'i ba, bala'o'i kuma za su jefa ku. Bala'o'i. Allah ka tsare mu. Ya ƴan uwa musulmi, wannan babban malami mai wa'azi ne kuma ƙarƙashin ƙungiya, ba da ka ike ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walta kun minkum ummatun, lalle a samu wata al'umma ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da abin da shari'a ta sani, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga barin munkari, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu rabauta. Da yan uwa musulmi, ashe wa'azi a ƙungiyance musulunci ne ya umarni. Ibn Kasir Allah ya masa rahama, yana cewa wal maqsud min hadhihi al-aya, abin da ake nufi da wannan aya, an takuna firqatin min al-umma, a samu wata ƙungiya daga al'ummar mutasaddiyatin li hadha al-amr, wanda za ta tsayi da wannan al'amari, wa in kana zalika wajiban ala kulli fardin min al-umma. Duk da wannan al'umma ummatu, wato ummatu da'awa ce, ummatul khairiyya ce, aikin ta wa'azi. To duk da haka kuma dole sai an samu ƙungiya. Mun gane? Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To waye wannan babban malami Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir? Shi dai wannan malami shine shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, halifa na farko wanda ya gaji wanda ya asasa wannan ƙungiya, Fadilati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Saboda haka malam shugaba ne, kuna ji ana cewa na ƙasa da ƙasa, saboda in ka tsallaka Niger akwai reshen wannan ƙungiya, in ka tsallaka Ghana akwai, in ka tsallaka wato Libya, ka tsallaka wato Kamaru, ka tsallaka Chadi da dukkan neighboring wato African countries ɗin nan, wannan ƙungiya tana da jama'a. Kai har America ana posting da wurare da yawa, har cikin Saudiya akwai 'yan ƙungiyar nan. Mun fahimta? To shi yasa ake cewa shugaban malamai na ƙasa da ƙasa, kuma wanda ike zuwa wa'azi na ƙasa zai ga 'yan wasu ƙasashen suna hawa mumbari kuma suna gabatar da wa'azi. Da 'yan uwa musulmi, wannan malami shine halifa na farko. Ku yi haƙuri kuna taɓa abu. Na'am, shine halifa na farko na wanda ya asasa wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Mun gane? To don haka wannan malami wallahi Allah ya albarkace shi da kyawawan ɗabi'u. Wato mafi girman ɗabi'ar malam shine mutum ne mai gaskiya, kuma duk abin da zai yana ƙoƙari ya yi gaskiya iya ƙoƙarinsa. Malam ba yaro ba ne, ya haura shekara 70. Mun gane ko? Malam mutum ne mai yawan alkhairi, kuma mutum ne wallahi in kuka ji ɗabi'un malam dangane da 'ya'yansa a wannan ƙungiya za ku yi mamaki. Malam yana da ikon duk inda zai cusa 'ya'yansa wallahi zai cusa, amma wahalar da danginsa suke sha a kan ya huce musu gaba ma su samu wani matsayi, wallahi gwara ka je gun wani daban ba malam ɗin ba. Amma mutane wato suna hangen malam daga nesa ne suke wa'annan maganganu. Duk yawancin surutai da ake ga malam, to waɗannan masu gaba da shi, wato daga cikinsu akwai waɗanda suka saba akan aƙida, ko 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko 'yan Shi'a ko 'yan Tatsine da sauran wato firak na munharifun, waɗanda suke ɓatattu a shari'a, ɓatattu amma zahiri a kunnuwa abubuwan da suke faɗa kasan ɓata ne. To waɗannan mutane suna gaba da malam, suna so su ga malam ya yi wani kuskure su aibata shi. Sannan na gaba akwai waɗanda suka bar asalin wannan tafiyar, tunda Izala ta taɓa rabuwa lokacin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, aka samu wasu suka ɓalle. Me dalilin ku? Suka ce wai malam ya ci kuɗi. Nawa ne kuɗin? Wai ko 3,000 ne? Aƙida ya saba a ibadu a me yayi? Ya ci kuɗi. Sai ka su ma yanzu an ce sun ci kuɗi, ko wanda suka ce sun ci kuɗin ba sun ci kuɗaɗe.
Ana tuhumar su kuɗin makamai, ana tuhumar su kuɗin kwangila, ana tuhumar su kuɗin kaza, kuɗin kaza. Kowa dai ya ji a duniya, har wannan ƙungiyar ta fito tana ƙoƙarin kare shi. To ai ƙa'ida ce ta Allah, kama tudinu kamar yadda kai aka za a yi maka.
Tudan.
Duk abin da suka tuhumi malam an tuhume su yanzu. Kuma sai Allah ya jarrabe su da bid'a. Allah ya jarrabe su da bid'a, kuma sai su fito su kare bid'a. Yanzu ku duba, tun da kuke kun taba jin Izala ta ce mata su je su ɗinka uniform su zo su yi agaji? Kun taba ji? Izala ce? Addini ne? Musulunci ne? La. Bayan wannan suka zo suka ce za su yi bikin Alkur'ani, sun aro daga Indonesia. Har yanzu abin yana nan. Za su yi taron dangi da 'yan ɗariƙu da 'yan waye duka, kowa a zo a haɗu. Shi nan ba a lura da tauhidi. Shi kuma tauhidi ko karatun Qur'ani kai, wallahi wallahi mushriki ne kai, aikin banza kake.
Wallahi.
Ah, haka kurin Allah zai yi wa manzansa kasheji, sai kai bakar fata dan ka zo kana shirka kawai shikenan, kai shirka ba komai. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-kafirin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wani ya ce shi Allah ne, billahi allazi shirka ne. Wallahi wani ya buɗe baki ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kafirci. A nan kanan akwai wanda ya ce shi ya canza ma daga Abdullahi sunansa Abdul Inyas, ko ba ba? Yana na kurkuku.
Sosai.
Akwai Yahaya Sharifai, unguwar Sharifai, wanda ya ce wai a dalilin duk wanda baya son annabi ya ce annabi ma yayi kaza kaza, ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wancan din shi ma ya ce duk wanda baya son Inyas, ya ce ko manzo Allah ne baya son Inyas, wai za a tashi da kabari su taka wuyansa, haka ya faɗa. To wayannan din su suke gaba da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To yan uwa musulmi, su wayancan yan tawaye na addini, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya buɗe ƙofa ya ce ku zo ku tuba, mu gyara, a gyara. Wanda suke da nufin alkhairi suka taho, wanda kuma abin bai musu ba ko ta uku ba a yi ba suka kuma komawa gidan jiya. To su ɗin su ne fa suke wannan Islamic Convention ɗin, suke nisa'u sunna, suke abubuwa domin me? Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utu jadala. Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utu jadala. Mutane ba su ɓata ba bayan sun shirya, face an ba su halaka da ɓata da jayayya. Haka za su ƙare. Duk wani abubuwan da suke faɗa ba dai su ne shugabannin izalan ba, kuma ba haka izala take ba. Izala ba ta agaji na mata, kuma izala ba ta nisa'u sunna. Allah ya ji kan Sheikh Albani, Allah ya masa rahama. Lokacin da aka yi masa tambaya akan wa'azin mata, ya ce wannan al'amari ne wanda bai taɓa faruwa a cikin salafuna ba, bal ya ce amurin muhdasu, al'amari ne fararre, bid'a ne. Nisa wai sai dai ku ce nisa'ul bid'a, ba dai nisa'ul sunna ba. In akwai nisa'ul sunna ba za a riga na Aisha, Allah ya kare da gare ta, ba za a riga na Hafsa ba. Waɗannan manya-manyan fuqaha na addini mata ga ɗabi'a mai kyau. Ku duba yadda ake yaban Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, da iliminta. Kai cikin manaƙib ɗinta, manzo alaihi salatu wassalam ya rasu ne a tafin a nan a dantsanta. Yana riƙe a dantsanta, Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya zaɓa mishi ita. Duk da 'yan shi'a la'anatullahi alaihim suka ce wai Allah sai ya ƙona duk jikin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa Nana Aisha, duk ɓarin jikinsa da ya taɓa jikinta sai Allah ya ƙone gurin. Wallahi yana rubuce. In Zakzaky ya ce ba haka ba ne, na rantse da Allah mu kawo mu shiga gidan rediyo, ni zan kawo gurin a littafinsu.
Yana na rubuce. In ya so ya fito ice wannan gurin yanzu mun gano ƙarya ne, amma sun faɗa. To inda za a riga, inda za a yi nisa'u sunna, da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran matan sahabbai, manyan maluma da tabi'iyat wanda suke tabi'ai mata, da sauran manya-manyan mata bayan Allah na ƙwarai wanda suka yi rayuwa, da abunsu za a fara ganin nisa'u sunna. Sai ga wasu sun zo wai da sunan izala, amma ba ta gaskiyar ba, ta jan. Kun san izala akwai original, akwai ya China. Izala ya China, mun gane su suke duk wa'annan. Kayi bid'a a ƙarƙashin izala, kalla, ba daidai ba. Ai kamata ya dan izala duk abin da zai ka nasi, duk abin da zai, duk wani action ya kawo nasi, wanda ai izala ƙungiya ce ta wayar da kai da karantar da mutane gaskiyar addini. Gaskiyar me? Addini. Don ka zo kuma kana yin bidiyoyi kawai dan an san ka da kana wa'azin sunna, sai ka zo kana bidiyoyi ka ce kuma ai hakan, wannan ba ƙaramin musiba ba ce. To masu gaba da malam za ku ga cewa maganganunsu a kansa babu kyau, babu da kwanan nan abubuwa ya faru don mu ji abubuwan da suka yi ta faɗa. Ko na ji wannan yaron Kabiru Gombe irin abubuwan da ya faɗa. Zan ce mishi yaro, wallahi zan ce mishi yaro, domin me? Ni shekara ta 64 yanzu, kuma a 1976, billahi allazi la ilaha illa huwa, na gama rubuta alqur'ani da hadda. Wallahi a 1976 ya gaya muku yana ina a duniya. Ka ku dole ce mishi yaro ko? Wai shi ne zai tashi yana ihu akan malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka datar da mu. To ya ƴan uwa musulmi, bayan wanda suka saba da aƙida da malam, sai waɗanda suka bar asalin wannan tafiya ta ƙungiya, sai 'yan siyasa. Na ji wani ɗan siyasa a Kano ana ce mishi Ibrahim Sinana, ya ringa faɗin kalmomi na zagi akan malam, kuma ya ce tunda malam ya fito ya ji ya nuna siyasar da yake yi, to za su ga yanda za su ko a magirbi ko a ƙota. Sinana, a Kano kake, a Kano muke. Ni ɗin nan haifaffen tsakiyar birnin Kano ne. In ka cika ɗan halal mara kunya, ka ci gaba da zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir, na rantse da Allah sai mun ɗau mataki a kanka. Ba ruwanka da shi. Kuma na san dalilin da yasa kake zagin sa. Dan na bi irin abubuwan ka, kai ɗan fim ne, kuma kana zagin mutane wajen ba sa maulidi, kana zagin malaman sunna, har ma da Idris Dutsen kai shi akwai kasa ɗin da ka faɗa, kana jifan su, kana cewa su maƙiya annabi ne. Kai ne maƙiyin annabi, mai bid'a ba shi ke ba shine maƙiyin annabi ba? Ba Kano kake ba? In ka isa, in kai ɗan halal ne, ka ce maulidi addinin musulunci ne, ba kana da surutu ba, ka zo mu ka littattafai, ka littattafai. Bare ma maganar jahili ma ba shi da amfani. Yana nan kasa ɗinsa yana yawo, yana zagin malam. To ka ci gaba. Ka ci gaba da zagin malam, kuma kana zagin malam, in Allah ya yarda sai karuwa ta zage ka. Ba wai mutumin kirki ne ma zai zage ka ba, karuwa sai ta ci mutuncinka in Allah ya yarda. Kasashe ne zai ci mutuncinka, tunda malam bai san ka ba, bai taɓa magana da kai ba, kuma malam da kace wai ya nuna siyasar da kai yake ciki, billahi la ilaha illa huwa, fallati shi Muhammad Sani Yahaya Jingir ba dan APC ba ne, wallahi ba dan PDP ba ne, wallahi ba dan NNPP ba ne. Malam ya ce ni ba dan siyasa ba ne wanda za a ce ina da jam'iyya, amma a musulunci akwai siyasa. Ya ce a APC wanda suka ce Muslim Muslim nasu ne, wanda suka ce Islam za su, to su ne nawa. Ba dan shugaban ƙasa Tinubu yana Tinubu ba, ba dan Kashin Sheki, a'a, dan Shi musulmi ne, shi ma musulmi ne. Kuma Kiristocin Najeriya suka ce wallahi ba za su yadda Muslim Muslim su tsallake ba, kuma Allah ɗin ya tsallakar da su. Ko yanzu wallahi musulunci ya ci nasara. Mun gane? Inda malam ɗan jam'iyya ne, ba zai ce mana ku zaɓi Bola Ahmad Tinubu saboda musulunci, ku zaɓi Ƙauran Bauchi saboda taimakon musulunci, ku zaɓi Abba Gida Gida saboda da shi da mai gidansa mutanen kirki ne masu taimakon addini, masu kishin arewa. To anan ina jam'iyya take ga malam? Dan Allah, ina jam'iyya take anan? In ɗan jam'iyya ne, sai ya tsaya akan APC ko ina a gwamnoni ya ce ku yi. Malam bai taɓa gaya mana haka, bai taɓa ma ambaton wata jam'iyya ba ya ce wa ku zaɓi kaza, sai dai ya ce wane tunda a jam'iyya kaza yake, ku je ku zaɓe shi, sannan wancan ma a wancan jam'iyyar, wancan ma a wancan jam'iyyar. Malam ba ɗan jam'iyya ba ne, malam yana duba maslaha ta addinin musulunci. Haka kai da kake cewa ɗan siyasa ne, ka gaya mana jam'iyyar malam. Inda ɗan jam'iyya ne, ya ce a zaɓi ɗan APC, ya ce a zaɓi ɗan NNPP, ya ce a zaɓi ɗan PDP, zai faɗa haka? Bar ganin kana hayaniya, domin ka bi clips ɗin shi za ka ga shi dama he is antagonistic, yadda yake magana ta cin mutunci yake. Kuma akasarin irin wannan ba sa karewa lafiya. Wallahi ba sa karewa. In malamai ne, wulaƙanta su yake. In malaman sunna ne, ya goyi bid'a. Haka ne. In yan siyasa ne wanda suka saba mishi, ya ci mutuncin wayancan. Kaga yana da cikin gidadawan yan siyasa. Wallahi barin gaya muku, yanzu lokacin da General Buhari ya rasu, mai girma gwamna Abba Gida Gida ɗan APC ne, amma ku duba yadda rigarsa ta ɓaci wajen jana'iza. Akwai gaba a nan? Babu. Kawai dai mutum yana tsaya ne a jam'iyya domin ya cimma burinsa kuma yi abin da ya kamata. Abba Gida Gida, Allah ya ƙara mishi albarka, ya tsaya a Kano ya ci lokacin da ba a so ɗin ya ci. Yanzu wanda ba sa so ɗin ya ci, su suke so kuma ya ci ɗin. Domin Abba Gida Gida, mu dai a Kano, duk abin da wani shugaba zai yi don a kuma zaɓarsa ya yi. Babban abin shi ne Abba Gida Gida, lokacin da 'yan wannan kotun ECOWAS suka naɗo kafirci, suka ce wai dokar da take hana a wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ce in an wulaƙanta shi ga hukunci, suka ce suna so a soke ta. Shi kuma ya ce musu uban kuturu ya kaɗa, ba su isa ba. Da Allah, a nan akwai kishin addini ko babu? Akwai kishin addini. Kuma da ya faɗa ɗin, wallahi da gaske yake, koransa zai rasa akan wannan. Mu ma koranmu za mu rasa a dalilin kare daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka albarka, Abba, a nan gurin. Sannan ku duba 'yan fensho da ya ɗauko da duk wasu wanda suke da damuwoyi, da yadda yake taimakon marayu da mutane miskinai da yawa, da yadda baya kyamar, wallahi baya kyamar talaka. Zai zo ya saurare shi, kuma in abin da ya faɗa gaskiya ne, personally ya ɗauka yi. To jama'a, 'yan siyasanmu, ku tsaya a jam'iyyu don ku samu matsayi ku yi mana aiki, amma kar ku zama kuna gaba da junanku. Domin abin da ya haɗa ku, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta fi jam'iyyar PDP, ta fi NNPP, ANPN, menene? ANP, menene?
APC.
Ta fi APC, ta fi PDP, ta fi NNPP, ko? Duka ta fi su, inda wata ma ADC sabuwa da ta shigo, to kalmar la ilaha illallah ta fi. Mun gane? Kalmar la ilaha illallah ta fi. Saboda haka mutane muke yi ba jam'iyya ba. Mutane ake ba jam'iyya ba. Saboda haka jagorori waɗanda suke Allah ya sa an zaɓe su, sun tsaya suna taimakon addini, suna taimakon ƙasarsu, suna taimakon yankinsu, suna taimakon mutanensu, wannan automatic ticket ne, shi su za ku zaɓa.
Ba ruwanmu da wata jam'iyya, saboda haka malam ba ɗan jam'iyya ba ne. Malam ba da fati. Wanda ya ce yana da fati, to dama ya so ne wa malam sharri, kuma Allah zai saka mishi. Da haka 'yan siyasa, ku iya bakinku game da malam. Domin idan malam ya ce Muslim Muslim, sai ce APC yake, ya zaɓi kaza kaza. Kuma ina tabbatar muku next year za ku ji maganganu da yawa akan malam. Domin wallahi wanda duk za su fito, in dai suka zo haɗin gambiza, mu dai za mu yi Muslim Muslim. Kuma billahi la ilaha illa huwa, Bola Ahmad Tinubu ya canza musulmi, bai kawo wani musulmin ba, mu ba ruwanmu da duk wanda zai ɗauka kawai. Ana da zai ɗauki Kwankwaso, zai ɗauki waye, zai ɗauki waye. To mu a Kano ba gwara ma ya ɗauki Kwankwason ba? Ko ba shi ne nan ba? Kuma wallahi inda Kwankwaso ne mataimakin shugaban ƙasa, wallahi aikin da zai ba kaɗan ba ne. Aikin da zai da taimakon, yanzu ku duba lokacin da Peter Obi, lokacin da zai zama gwamna, ya zo ya tadda wani rigima. Ai Kwankwaso ne shi kaɗai ya tafi ƙasarsu ya je don ya kare martaban musulmi da 'yan arewa, ko ba shi ba ne? Shi ma Peter Obin da ya hau, sai da suka ta rigima da Kwankwaso, yana so ice ma kaman Bahaushe a ƙasarsu sai ya yanki biza. Ko? Sai ya yanki mai? Wata rana ne missing flight a Malaysia, sai aka ce jirgi zai zo ya sauka a Dubai kwana ɗaya, sannan a tsallake a to Najeriya. Ina sauka a gurin, sai jami'an tsaro suka ce, "Ka je ka yanki biza." Wai su ba a kwana a garin sai da biza. Wai kwanan da zan ɗaya sai na yanka, na kwaje na yanka. To haka aka so a maida musulminmu a ƙasar Inyamurai. Kwanan nan wallahi da na ga wani clip, mutanen Taraba ne ko mutanen ina, an dawo da yaran da suka sata. Kun san a ƙabila babu ƙabilar da take zuwa arewa ta saci jinjirayenmu da ƙananan yaranmu irin ƙabilar Inyamurai, babu. Da za ka yi browsing number of children da aka satan mana, har yanzu suna hannunsu. Wasu an ɓatar da su ma a Anambra da sauran garuruwa, wasu an tsallakar da su ma waje, an kai su ƙasar kafirai, shi kenan sun narke, sun cuce su. Yaro ya tashi yana ƙarami, ya tashi a kafirci, me zai yi kenan? To wa'annan mutanen su ne fa wai su ma za su ce za su tsaya a zaɓe su. To wanda baya shugaban ƙasa ma yana sace maka 'ya'ya, me kake tsammani kuma ya zama shugaban ƙasa? Ga Allah yake tambayar ku. Yanzu Inyamurai ba sa shugabancin ƙasa, 'ya'ya nawa suka sata mana? Wallahi in an ce sun fi 1000, wallahi ba mamaki. Ku je gun jami'an tsaro su ba ku statistics na yaran da Inyamurai suka sace mana. Ko kwanan nan na ga an dada wasu, na goni na ta kuka, ya ga ɗansa yana ta kuka, wani ya ga ƴarsa suna ta kuka. Aka ce, "Me za ku ce?" Ce, "Ba abin da za mu ce wa jami'an tsaro, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi." Da mutanenmu ba za a tsare musu addininsu ba, da mutuncinsu, da komai nasu, to wannan siyasar fasuhukan biha, nesa da ita. Bayan haka kuma cikin wanda suke zagin malam akwai yara marasa tarbiyya, wallahi har da 'yan ƙungiyar nan. Wallahi yau sai ga Allah rama ya zo ya kafe waya, wai so ike wai ya gaya Sheikh Sani Yahaya Jingir gaskiya. Ya yi ta rashin kunyarsa. A ƙarƙashi masu comment ma sun ishe shi. Babu tarbiyya. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Bai tare da mu wanda baya tausayawa na ƙasa da shi, ƙananan mu, kuma ina girmama manyan mu. Yanzu kai alaramma da kake hawa mumbarin Izala, kuma ka hau wai kana Sheikh Sani Yahaya Jingir rashin kunya. Wani mahaukaci ma, ɗan sanda, wani mahaukaci. Wai ta ya ce, wai shugabannin malamai, ku taru ku je ku cire Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ku cire shi kawai. Ta shugabannin malaman ba mahaukata ba ne, ba marasa da'a ba ne, ba 'yan tawaye ba ne. Gaji mutum na magana, ɗan tawaye ne kawai. Ko ba shi ba ne, ba su suke kore shugaba ba?
Su ne.
Duba yadda suka taru fa suka ce sun kori Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Me dalili? Ya ci kuɗi. Me dalili? Ya ƙi yarda da siyasar da muka tsaya a kai. Dalilin ta waye fa abu biyu ne fa na wancan ɗin ma da aka sha wahala. Wannan magana ta kuɗi wai da siyasa. Shi malam baya ɗaukar shawara. Ko ba ka aka yi ba ne? Yanzu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a shekarunsa bai isa yi wa kowa faɗa ba a cikin ƙungiyar nan? Dan Allah ne ce. Bai isa ba? A tsarin sunna bai isa yi mana faɗa ba? A tsarin sunna bai isa da ke mu ba? A tsarin sunna bai isa zage mu ba? Ka manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa shugabannin ku da'a walau akalu malaka wa darabu zaharaka, ko sun ci kuɗin ka sun daki bayanka. Ko ba shi ba ne? Allah ka taimake mu. Da ƴan uwa musulmi, bayan wannan kaɗan daga abubuwan da ko maƙiyin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wallahi bai isa ice ba haka ba. Na ɗaya, komai rintsi sai ya faɗi gaskiya. Komai rintsi. Malam ba shi da tsoro kuma yana son tsayayyun mutane a aƙida da kuma addini da ɗa'a. Malam yana son wa'annan mutane. Sannan ba a taɓa samun shi da rashin gaskiya ƙungiyar nan. Wallahi tallahi, tun a idan za a kafa Izala har yau, billahi lazi da maƙiya da masoya ba a taɓa samun malam ya ganganta ha'inci. Wallahi ba a taɓa samu ba. Bal na ji wani yaro yana cewa wai an ba malam tirela ta shinkafa, an ba shi babura, an waye ya raba 'ya'yansa, an wane ne kaza kaza. Mun gane? To wallahi ba ɗabi'a malam ba ce. In ka ga an ba ɗan malam wani abu, tilasta malam aka yi ma aka ce malam ai ya kamata a bashi. Tilasta shi ma za a yi. Mun fahimta? Saboda haka wani rikitaccen tsoho a Jega ana kiran shi wane ne, Malam Yunusa, za a gan shi a waya yana ta magana yana ƙaƙaƙaƙaƙa murya kamar kogen sama. Wai yana cewa wai ana cuwa-cuwa a ƙungiyar Izala domin ana ba wa shugaba shinkafa wai yana cinyewa. Malam manomi ne, malam ma'aikaci ne. Na rantse muku da Allah, mutum zai ɗau kuɗi miliyoyi ya aiko wa malam da nufin wai gashi malam. Sai malam ya ce da ma'aji, riƙe kuɗin nan tukun. Sai ce ka ɗauko takarda da biro, ba wane kaza, ba wane kaza, ba wane kaza. Wallahi an yi lokacin da aka ba malam miliyoyi, da ya ringa ce a ba wane, a ba wane, sai da suka ƙare ya ɗauko a nasa ya cika, ya ce an manta da wane da wane. Wallahi tallahi an yi haka. Wallahi tallahi ana yin haka. Sai wani yaron Idris Dutsen Tanshi, an ɗau tirakta an kai masa shi kaɗai an bashi bayan ga mutane a wahala. Kai Jamilu ɗan gidan Dutsen Tanshi, ka kalli cocina gwamnati ba, wallahi in ka je gurin wani shugaban cocin sai baka tarakta 10 an kai masa. Kai mu ko a nan Bichi, nan Bichi, Allah ya ba mu wani ɗan siyasa mai albarka, Abubakar Kabiru Abubakar. Taraktan da kake faɗa, wallahi mai unguwa wanda bai kai Sheikh Sani Yahaya Jingir ba an ba shi tarakta. Tarakta nawa ya raba? Ba adadi? A da adadi. Amma sun kai nawa? Tarakta ya ringa rabawa, ice mutane na ku yi noma. Ya haɗa mutane ice to ku gashi nan ku tafi yankin ku yi kwaɗa, wannan a kai wa dagaci kaza, ya lura da ita, ya yi noma shi ma wannan yi kaza. Kawai da an ba malam wanda shi wannan fan locals ne ya ba na nan yankinsa kawai. Malam kuma mai wa'azi ne na duniya, don wani ya ɗau tarakta ya bashi. Ne da na bincika ma aka ce tarakta ma tana nan a School for Higher Islamic, malama ya banza da ita ma bai san me zai da ita ba. Kuna jin malam mai haɗama ne? Malam ba mai haɗama ba ne. Taraktan nan da aka bashi, wallahi in kuka ji abin da malam zai da ita, sau nawa za a turo wa malam motoci.
Zai kalla sai ce wane ne ba shi da ita, a ba wani. Wallahi ba za su kirgu ba. Kuma a ka'idar sunna, mu mun yi mubaya'a ga Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. In ka ji mutum yana magana kuɗi, yana maganar an ba da shinkafa an cinye, to ko dai jahilin sunna ne ko ɗan tawaye ne. Domin ga hadisi kar muna ganin sa: baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa da'a fil usri wal yusri wal manshadi wal makrahi wa ala asaratin alaina wa ala an naqula aw naquma bil haqqi haythu ma kunna la nakafu billahi lawmata la'im. Mubaya'a da muka yi, ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zama jagoran addinin mu, za mu ji za mu yi da'a, amma bisa kaidin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Saboda haka hadisin ya ce ala sam'i da'a fil usri, cikin tsanani, wal yusri, haka cikin sauƙi za mu yi da'a, wa ala asaratin alaina, haka kuma akan san kai ma akan mu, a kawo wa Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir duniyan nan ma ya ce tawa ce, to kai da'a. In dai kai mutumin kirki ne, kai mu baya ta gaskiya. Zaka kai Yunusa na Jega, ba ruwanka da ƙungiyarmu, tunda kai ba ƙungiyar nan kake. Bare ma mu da muke ƙungiyar, wallahi mun san malam ba haka yake ba, haka yake ba. Da haka ‘yan uwa musulmi, ba a taɓa samun malam da rashin gaskiya ba, wallahi tallahi. Malam za a bashi kuɗi haka kurun, wani zai ce ya niƙo gari ya kawo miliyoyi, miliyan 100, miliyan 50, zakka fitar, wallahi ba a san da ita ba sai aiki ya tashi gagarumi, an yi cirko cirko, an rasa da za a yi, sai ce to ga kuɗi wanda aka ban na ajiye, ga shi, ku ɗauka ku je ku yi wannan aiki. Malam ya yi wannan da yawa a wannan ƙungiya. Bayan wannan, ‘yan uwa musulmi, malam baya son rauni da mutuwar zuciya, baya so wai mutum a ce ai kaza ya rauni, malam baya son haka. Don haka malam da shekarunsa, wallahi tallahi noma yake, noma kuma na fitar hankali wanda ake fidda ba zakka ba, zakkoki zakkoki. Haka kuma malam yana da himma wajen cika alkawari na lokaci. In kuka yi alkawari da malam ƙarfe 9, to malam zai zo maka 9 saura. Wallahi in ka ga malam kun yi 9 da shi bai zo taran ba, bincika, akwai abin da ya faru. Kawai ka bincika, akwai abin da ya faru. Bayan haka kuma, ‘yan uwa musulmi, akwai masail masu tsanani da suka fuskanci malam, kuma malam sai da ya daure ya yi su. Akwai matsalar corona, wanda ma aka ƙauyantar da shi, aka jahiltar da shi, sai ga wanda suke ƙauyantar da shi professor sun zamo su ne jahilan. Aka so a kashe mu, a kashe ƙasanmu, a kashe economy ɗinmu, Allah ya tsallakar da mu. Sannan malam in yi matsaya a siyasa ya fahimci wannan abun gaskiya ce, wallahi tallahi ba kai suka ture shi ba. Malam ɗin na fara yake cewa Muslim Muslim, wallahi dan Allah yake, kuma wallahi da gaske yake. In za ka ji haushinsa, ka ji haushinsa, amma ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Musuluncin nan ne malam yake kwaɗayi. Su canza man ka gani, su canza ko sau ɗaya, su canza daga Muslim Muslim ɗin, ka ji malam zai magana su. To malam a matsayin siyasa, to maƙiyansa sun samu ƙofa ta nan suna zaginsa, don me zai ce Muslim Muslim? Kuma wanda suke faɗa ɗin fa musulmi ne. Amma me yasa? Saboda su ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. Dan me malam zai ce Muslim Muslim? Ai an san jam'iyyar da yake nufi. Ba jam'iyyar ma da yake nufi ba, Allah yake nufi. Ba jam'iyyar ma da yake nufi ba, Islam ɗin yake nufi. Sannan malam duk abin da za ku, wallahi in kuna so ku zauna lafiya, kowanne abu ka kawo gaban malam, to kar ka ɗauka wai son zuciyarka malam zai bi, wallahi musulunci zai duba, nassi zai duba, ce to kaza za mu, ko ka gane ko kar ka gane.
Malam ba shi da jam'iyya sai mutane. Sannan daga cikin abin da yawa malam nauyi shine magana Peter Obi. Peter Obi ya zo gurin mataimakinsa Falati Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun Hafizahullah. Wallahi ba laifi ba ne ya zo gurin shi, wallahi ba laifi ba ne. Kamar yadda Okorocha ya zo wajen malam shi ma, kuma wallahi ba laifi ba ne. Dan ba za mu ƙirga sau nawa wufud suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma na kafirai ne, kuma su koma da alkhairi. Ba malam ne ya gayyaci Okorocha ba ya zo, ba Malam Yusuf Sambo ne ya gayyaci Peter ba ya zo, ba gayyatar su kai. Kun ga dole za mu ba su uzuri ko? To amma meye ya faru a gurin? Shine mutane sai su ce wai dan Peter Obi ya zo ne malam yayi wannan maganganu. Wai dan Peter, wallahi ba shi ba ne. Ai a gurin Malam Bakar Salu Zaria da ɗaya mugun tafsiri. Mugun tafsirin dai a gabansa ya ce huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Wai ba zai ce kafiri ba a gaban kafiri, sai ya ce Allah ne ya halitta ku, cikin ku akwai Kirista, cikin ku akwai musulmi. Haka Allah ya fassara gurin. Sannan kuma ya ce in kasancewarsa shi ne mafi alkhairi a Najeriya, Allah ya tabbatar. Wanda fa ƙarƙashinsa duk kiristocin Najeriya suka taru suka ce suna so su kafa daula ta Yesu. Ai kuwa ka dubi wannan mutum ka ce in shi ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar, ya yi kama da ka kalli giya ka ce in shan giyan nan shi ne mafi alkhairi, Allah ka bani ikon sha. Tuni kuma Allah ya haramta shan giya. Haka kuma tuni ya haramta zaɓar su su irin waɗannan kuffar. La yattakizul mu'minuna kafirina awliya min dunil mu'minin. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku zaɓar kafirai. Wannan dalilin malam yana jin tsoron Allah, yana tuna wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, shi yasa kullum zai ce musulun musulun. Shi dai ya sauƙi ko a zaɓi musulmin ko kar a zaɓa, shi dai ya ce a zaɓa. In ya je gaban Allah to ya ce a zaɓi musulmin komai kasawarsa. Ita kanta fa siyasar nan ta demokradiyya ana yi ne fa wanda ake kira ad-darurat tubihul mahzurat. Sai a ɗau a kafin rai, a ɗau a cuta ku biyu, wanne ne mafi sauƙi? Da mu ce ba ma siyasar mu ba su su riƙe madafan iko su hana mu addinin mu, da mu shiga don mu kare addinin mu, wanne ne fi sauƙi?
Shiga mu kare.
Saboda haka larura ce. Kuna ɗaukar wai mutane ba sa bincike, ku duba littattafan nan. Waye bai san demokradiyya kafirci ba ne? Waye bai san abin nan? Sai dai a mushe akan ɗau me? Akan ɗau fata. Ko ba a ɗauka? Ga mushe akuya ya wuce, sai a ce ku ɗau fatar mu, a je a gurje ta. To bai wuce haka ba wallahi a siyasa. Fatan mu shine, mafarkin mu shine Allah ya kawo lokacin da za a yi daular musulunci ƙarƙashin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba daular Shi'a ba, daula ta musulunci, kamar a ce ƙaramar Saudiya. Ƙaramar Saudiya, Najeriya ta zamo haka, dan ba mu isa mu zamo kamar su. To fi sabilillahi, ba wai zuwan wannan mutumin shine laifi ba ko zuwan Okorocha, no, abin da aka faɗa a gurin wanda kuma dole mu gaya kanmu gaskiya, ba daidai ba. Ba daidai ba ne ka yi wa kafiri alkawari ka ce masa in shi ne alheri Allah ya tabbatar, ba daidai ba ne ga musulmin kirki wannan abu. Kuma ba malam ɗin ne ba, ba Sheikh Yusuf Sambo ne ba, Abubakar Salihu Zaria shi wannan magana. Sakan za ku yi magana dalilin faɗa malam, me yasa ba ku ɗauko wannan? Sai ku ce kawai dan Peter Obi ya zo gunsa. Kawai da inda Peter Obi hakurin ya faɗo, ba Peter ba, in Chukwuma ne zai zo, da wace ce, da waye. Ai Sheikh Yusuf Sambo ya kai matsayin da za ka masa ziyara manya. Musulmi za su zo, kafirai za su zo. Haka ne? To sai a san me za a gaya musu. Shi ma malam ba irin wanda ba za su je gurin shi ba. Sai dai kawai ka ga Sun zo ɗin a yi musu iso, malam zai kore su? Ba zai kore su ba. Manzo alaihi salatu wassalam ya taɓa yin baƙo, ya taho kawai shi ya doso majalisa annabi sallallahu alaihi musulmi a'a, a lokacin rikakken banasare, rikakken kirista da cross ma a wuyansa, cross ɗin ma aka ce na abin da ne azurfa, mun gane? Saboda mai kuɗi ne, shine Adi bin Hatim. Ya zo ya ce, ya Rasulullah, na kawo muku ziyara, kuma na zo ne in gaya ma, na ji kuna cewa mun riƙi jagororinmu da malumanmu arbaban min dunillah. Ce wallahi mu ba ma bautar su. Sai annabi sallallahu yake cewa ba sa halalta muku haram ku halalta? Ya ce a wannan suna yi. To ba sa haramta muku halal kuma ku haramta? Ya ce a wannan kam suna yi. Sai ce fatilka ibadatu. Ya ce ta wannan ita ce bautar tasu. Sai Adi bin Hatim ya ce kai, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta Adi bin Hatim, annabi ne sallallahu ya gayyace shi. To da ya zo din bai zama alheri ba? To ashe in sun zo din kawai a musu tallan Islam, shikenan. Amma magana alkawari na siyasa babu shi, iya abin da za a yi ke. Sannan a ƙarshe akwai maganar Nura Khalid da Malam Musa Alburhan. Malam Musa Alburhan, malami na, abokina, Allah ya ƙara kare ka. Jama'a, ana cewa in baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a nemi shi. Kuma ana cewa mustabbani ma ƙala fa'alal badi malam ya atadil mazlum, hadisi ne sa. Mustabbani ma qala fa'alal badi malam ya atadil mazlum. Nur Khalid shi ya fara buɗe baki yana aibata malam, kuma a ciki yana cewa in Peter Obi ya kai shi ƙara ga abin da za a yi wa malam. A cikin bayanan malam ya yi magana kalmar Peter Obi? Shi bai ce, shi da ya ce Inyamuri ya kashe Sardauna. To ba in zai gume ne shi ba Inyamuri ba ne? Ojukwu in zai gudun nan da ake cewa ba Inyamuri ba ne? Eh? Ba shi ya kashe wannan ba? Yanzu Allah subhanahu wataala da yake magana da Banu Isra'ila yana ya bani Isra'ila uskuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala al'alamin. Da yake cewa iz qataltum nafsa fadaratin fiha, eh, wa iz qataltum, yana magana da Banu Isra'ila na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma waɗanda ake magana da su ga zamirin dai kamar wa, kamar da su ake, amma ana magana da ajdadu, kakanninsu sama da shekara 2000 da ta wuce, amma sai ake magana kamar da su dan a tunatar musu wannan shine abin. Shi yasa malam ya ce Inyamuri shi ya kashe wani. Kai kana da fikirin addini ka san yana nufin wato in zai gudun nan, mun gane shi ɗin nan dan Anambra ɗin nan wanda ya ci amanan mu, ya kashe Sardauna da matarsa, ya so ya bautar da mu, ko ba shi ba ne? Shi ma da yake nufi. Amma sai kace wai Peter, to Peter Obin ya je ya kai karar. A bayanin malam ba inda ya magana Peter Obi tun da ya fara bayani har ya gama. Amma idan aka yi magana wani ya ce da ni yake, to shi ya so a ce da shi ɗin yake. Wani fasto yana rabin sa Kirista. Me hukuncin fasto da yawa yarsa ciki? Sai ce da mai karanta ta bai rabu da ɗan iska, da ni yake karanta wani tambaya. To shi da ya tambayan nan, fi sabilillah ya ce kai mai karatu, shi da ya ce wani fasto. Ko? Saboda masu wa'azi dole su san abin da za su. Wannan abin da kalmomin da ya ringa faɗa shi ya saka Malam Musa Alburhan ya zo ya rage. In ba dan yi wace magana ba, da ba zai rage ba. Kuma a cikin rudud ya yi maganganu na ɗabi'un shi wannan mutumin. Ni da Malam Musa Alburhan ya kira ni, zan ce kada yi magana akan ma ɗabi'unsa na da. Abin da yake kai a yanzu, Nuru Khalid, ya fi wancan ɗabi'un muni. Kwanan nan yake cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi abin da take karantarwa haɗin kai na al'umma, ba na tauhidi ba. Kowa ya zo a kuma ma ya faɗa, ya ce shi a daina ce mishi ma wai Chrislam, ya ce a ƙara da tra har da wai traditional religion, wai duk nasa ne, a haɗe suke. Kai malamin musulunci ne, bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala da aka zo za a yi wani haɗin gambiza ya ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila qaulillahi tabaraka wa ta'ala lakum dinukum waliya din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.